Yanzu ba an yi kusancin mu da yaƙi. Ku tuna juma'a huɗubar da na yi wancan juma'a, saura ƙiris a ci mu da yaƙi. Muna ta bacci da gwarti. In kai magana ka samu wani sakaran ɗan boko, sakaran ɗan boko wanda Fatiha bai iya ba, ya zo yana ƙalubalantar ka. Yanzu wancan karo ma huɗubar da na yi, sai wani ya tura ma wani babban ɗan siyasa, ya ce, "Please listen to this man." Shi kuma ya kira shi distinguished. Ya ce, "Please distinguished, listen to this man." Wai ni ne this man. Abin da ya faɗa kenan. Sai ya ce wai abin da ya faɗa ɗin nan is seriously connected with the security. Wai abin da ya faɗa ɗin nan akwai hatsari ga tsaron ƙasar nan. Oh, magana ta faɗa take da hatsari da tsaron ƙasar nan ko? Ni da na yi maganan cewan ana so a haɗa mu faɗa tsakanin Hausa Fulani, har na ce faɗan muka bari ya faru zai shiga gidan kowa, kuma shi ne ka ce wai magana na yana so ya tada insecurity, rashin tsaro, amma baka tsoron Allah, kuma Allah sai ya jarrabe ka. Ku duba maganar da na yi, na ce ga fa makircin da ake so a yi mana. Ana so haɗa Fulani da Hausawa faɗa. Na ce mu yi hatara kan maganar kashe sarkin Gobir. Amma wannan ɗan boko jahili, ka ji abin da ya turo mini. Allah da iko na ɗin sai ya turo mini message ɗin yadda yake aka yi turo mini, ya ce ka gani. Wani ne this man, listen to this man. Amma kuma shi ya gaya ma wannan babba ya ce masa distinguished. Amma ni ba distinguished ba ne, ni this man ne. Ka gaya mini yadda mutane za su yi albarka. Mai karantarwa baka darajta shi, amma kana darajta wani ɗan siyasa, ɗan boko. Kamar 'yan madakhila su darajta 'yan boko, 'yan siyasa, amma su zagi malamai, ko ba haka 'yan madakhila suke ba ne? Ta haka ma 'yan boko mu suke. Malami mai karantarwa bai da daraja, za su kira shi da kowane suna. Malam ɗin ma, malam ɗin ma, ana ganin an ce maka malam wane, Malam Idris ɗin ma kamar an baka wani abu ne. To riƙe malam ɗin, je ka, bana so dama. Ka kira ni da Idrisu. Amma this man, wallahi abin yi, I was very surprised. Na yi mamakin abin ƙwarai da gaske. Na yi mamaki. To abin da yake faruwa kenan. Duk wata barna ta zo, in muna so mu daƙile ta, sai a samu wani jahilin ɗan boko ya ce, "Ai malaman nan kansu bai waye ba, suna shiga abin da bai shafe su ba." O, kai ne kanka ya waye ko almajirin bature ko? Mai ɗan kare a GRA da gajeren wando. Kai ne kanka ya waye ko? Mu da muke karanta maganganun Allah a Ƙur'ani, mu karanta maganganun manzon Allah a hadisi, mu gana maganar malamai na hikima a littafai, duk ba mu waye ba. Kai ne ka waye ko? Kai ne. Ka yi wa kanka adalci, ka mana adalci? Ai iyakan waye wanda ya san addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Kuma addu'an da manzo Allah ya Abdullahi Abbas kenan, ya ce, "Allahu faqihu fid dini wa allimhu tawila." Manzo Allah ya Abdullahi Abbas ya ce, "Allah ka sanar da shi addini, ka ba shi fassarar Qur'ani." Maboko, almajirin bature, mai kashi baya wankewa, amma zai ja ruwa bokati guda kashin ya tafi, amma tsuliyarsa bai wanke ba. Adala wani wayayye ne? Kashin da kai ka sa bokati guda ka yi flushing, amma tsuliyarka ka ƙi ka sa ruwa. Ka sa toilet paper ka goge, sauran yana ciki. Adala wani wayayye ne? To su ne ba. Ya yi fitsari, rabin fitsarin a wandonsa. Ba na gaya muku ba wani mai wanki a Amerika, dalilin musuluntarsa, shi mai wanki ne, ba musulmi ba ne, Kirista ne. Aka kawo masa wanki, yana da irin laundry ɗin nan ne, wajen wanki. Ana kawo wanki, ana kawo wanki, sai ga yan wasu wankin cikin kaya akwai sauran guntun kashi. Sai ga wani kaya kuma in aka kawo masa tsaf, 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 ba guntun kashi, ba warin fitsari, ba komai. Sai fara bincike. Ya aka yi hakan nan? Sai ya samu ashe masu ɗan guntun kashin nan na 'yan boko ne, Kiristoci. Ashe wanda ake kawo masa tsaf tsaf ɗin nan musulmi ne wanda ya san addini. Wala daga ne ce, "Ah, to ai the difference is clear. Ga inda tsafta yake," sai musulunta. Ya ce waɗannan tun a duniya dama datti ne su ashe. Wanki ba yake wanki, ya ga Allah ya sa ta hanyar wanki ya gano ya musulunta. Amerika aka yi wannan abin din. Kaji shine wai zuwa wani ɗan boko ya ce ma wai this man.
Listen to this man. Yanzu zaka ga babanka "Listen to this man"? Da ga babanka ka ta ai malami ya fi babanka, tunda babanka iyaka ya baka abinci, baka sutura. To malami shi yake gyara maka zuciyarka, ka ji daɗin rayuwar duniya da lahira. Wanda ya ɗauki biyu ya fi ɗaya. Kada ka yan boko mu ba kwa mana adalci, ba kwa mana wallahi, kuma za ku haɗu da Allah, za ku haɗu da Allah tun daga nan duniya. Allah ya sauwaka. Alaikum salam. Yawa, wanda ya magana kan mata suke zuwa bigen bilin ake train su wani skill, ya ce ya je shi ka yi aiki da su NGOs ne, yawwa, non-governmental organization. Go ahead, muna ji. Yawwa, yaƙi ya ci mu, su fito su bar gidan aure. Wala haka ne, haka ne, wala haka ne. A fito da mata daga gidan aure su riƙa gogayya da maza kamar yadda matan kafirai suke yi. Miji a gona, mata a gona. Miji a shago, mata a shago. Miji a ofis, mata a ofis. Miji a kasuwa, mata a kasuwa. Ba haka suke ba? Wallahi yanzu abin da ake nufi da mu kenan, yasa kaga ake cewa matan mu a koya mu sana'a. Har ana cewa wai matar da ba ta sana'a aurace ma, ana zaginta. Ki zauna a gida sai miji ya kawo miki? To amma mai Qur'ani ya ce wa qarna fi biyutikunna. Qur'ani ya ce mata ku zauna a gidanku, ku zauna. In ka ga mace ta fita sai bisa darura, asibiti, sada zumunci, asibiti, sada zumunci. Amma neman abinci wa aka ɗora wa? Uba, miji, uba, miji. To yanzu da 'yan boko mu waɗanda ba san addini ba, Yahuda suna amfani da su, sai an karya shari'ar musulunci, sai an karya mu a baya. Idan matanmu suka fito kan titi, to zina za ta yi yawa. In dai mata suka fito kan titi ba, da Amerika da Saudi Arabia da Makka, da Amerika, Saudi Arabia, da ala zinan su ɗaya ne? Da aka shekara guda a Saudi Arabia ka ji kes ɗin zina ba. A Amerika ba, kullum sai an kama raping ɗin mace sama da 1000 a Amerika. Haka wani kwamishina na police ya faɗa a Amerika, kullum sama da raping. Saboda mata sun fito bakin titi, suna tafiya tsirara, rabin mama a waje, duwawu a waje. To yanzu abin da ake so musulmi ma kenan su yi. Su fito gidaje, mata su bar zaman aure, su fito kasuwa, su fito ofis, su fito ko ina. To abin da ake so mulki ne. In aka samu sakaran miji sai ya barta ta fita. Wai za ta nemo abin da za a ci. A'udhu billahi. Kai Allah wadan dan jahilin dan boko. Allah wadan jahilin mutum. Ni ba zan nemo abin da matata za ta ci ba da iyalaina. Ni Allah ya dora mini. Wani matana ta je ta nemo? To aka ja kai zina da ita, wa ya jawo? Kai. Kai ka buɗe ƙofa. Allah ya ce ta zauna a gida, kai ka je ka nemo, ita kuma ta dafa. To ka ce kai ita ta fita, kai ka fita. Wala yanzu abin da ake kenan. Wannan sunna ta mata su zauna a gida, sunna Dan Fodiyo, Shehu Dan Fodiyo ya raya ta. Hatta mata a zamanin Dan Fodiyo ba sa fita anguwa sai da daddare. Sada zumunci ma da daddare suke fita ta yi lullubi. Amma yanzu ga nan da rana mata sun cika titi. Sun cika titi, sun cika kasuwanni. Da su ake bure-bure a kasuwanni, da su ake bure-bure a banki, da su ake bure-bure karɓan bashi. Wai mata mutum je ta karɓi bashi. Oh, amma ta karɓi bashi, idan ɗan sanda zo tafiya da ita bata biya bashin ba, za ka hana ta tafiya? Za ka hana tafiya? Ba ka hana ta cin bashi ba na banki a matsayinta na matan aure ko na wani organization, za ka hana ta an zo kama ta? Cututtuka sun mana yawa, kuma ga magani ba mu son shan maganin. Wallahi ga cututtuka sun dame mu, amma maganin ma biyan mutane ma ba sa sha. Me ba su maganin ma faɗa suke da shi, ko ba faɗa suke da shi ba ne? Malam Bahaushe, malam Bafilata ne, kana masa yaƙi yana yaƙanka, ko ba ka ba ne? Kana masa yaƙi yana yaƙanka. Yanzu abin da ke faruwa kenan. Malam Abdullahi, me kake cewa? Bismillah. Alaikum salam.
Abubuwa guda biyu. Na farko, duk namijin da ya tsare iyalinsa yadda zai nemi abinci.
Duk mutumin da ya tsare mata sai ya nemi ya yadda zai nemi abin da za su ci. Don Allah, Allah dai bashi, Allah dai bashi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Wallahi Allah zai tsare shi kuma zai sanya masa mutane ya bashi arziki. Allah ce ya ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Allah ce wanda kuka imani in ku tsare dokokin Allah, Allah zai sa muku mafita. To ni yanzu ku kuke bani abin da zan ci? A cikin ku akwai wanda na taɓa zuwa tun da muke da shi ba ni ₦10 ko ₦100 ko rabe ko da yau gidana ba abinci?
Sai dai aika gidan ma.
Yara ko sama da 50 nake ciyarwa. Wa yake ci da ni? O kai baka da Allah zai ci da kanka dogara shi kai sana'a ba? Wallahi sakarci ne ka bar matanka wai ta ma ta ɗauki wani ɓangare na gidanka. Wallahi sakarci ne. Wallahi sakarci ne da rashin bin shari'a. Matanka ba ta da hannu wajen ci da gidanka. Matanka abu take da hannu ta taimaka ma wajen tarbiyyar 'ya'yanka da gyara ma gida in baka na. Amma yau mutane mu sun lalace, wai kana jira matarka ce wai za ta kawo wani abu na ɓangaren cefanen gidanka. To ya kai controlling din matanka ma ita take ba da wani ɓangaren cefane? Kaga wani ana so ma raba ka da matarka ne fa. Matukan tana ba da wani abu na cefane, wallahi baka isa kai controlling din ka tsare ta ba. Baka isa ka kafa mata doka ba. Za ta fita a ƙarƙashin ka in dai tana ba da wani abu na cefane, ko tana sayan omo ko tana sayan sabulu. Karka yadda da wannan fa. Ka ji? Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, haka Allah ya faɗa. Kiwama tana hannun maza ne ba hannun mata ba. Kiwama a tsayi da gida, kula da gida, kula da ci nan namiji ne ba mace ba. Amma maza kun lalace, wai matarka ne. Yanzu nan kullun ne Malam Sagiru muna zaune ya ga wasu wata mata ta zo ta laɓe a can, wai ba su da abin da za su ci, ina mijinki? Wai mijinta yayi tafiya. Matan tana yawo tana bara. Ba za ka iya ci da ita ba ka auro ta? Ba za ka iya ci da ita ba? Ta dawo da daddare tana bin roƙo? Ƴaƴanka suna roƙo? Kai wani sakare ne. Ba za ka je ka yi itace ba? Ba za ka je ka yi dako ba? Ba za ka je ka yi noma ba? Sha sha sha. Marar mutunci, marar zuciya, wanda zuciyarsa ta mutu yana kwance wai matarsa ya ta je ta nemo. Matanka ta je ta nemo. In an yi zina da ita ba, in diyarka ne aka yi zina da ita ba, wa ya buɗe ƙofa? Kai. Kuma Allah zai tambaye ka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ce ku ne kuma ku tsare kanku da iyalanku daga wuta. Kai da aka tsare su ka buɗe ƙofa. Karisa Abdullahi nan.
Na biyu malam, duk wanda yake da wata mata ma'aikaciya a gefenta ko miyar matarsa ne take aikin gwamnati.
Eh. Eh.
Wallahi ya bincike ta da zai san hatsari na rayuwar bashi da take ciki.
Bashi.
Bashi. In an fita dama don neman rufin asiri ne, to ba asirin ya riga ya tono.
Asiri ya tono.
Saboda idan ka samu mata dillalai ne da inda suke karɓo kayan karya balas.
Mata dillalai. Karya balance.
Mutum ya karɓo kaya a 100,000.
A 100,000.
Mata ta karɓo a 100,000.
Ta karɓo a 100,000.
Ta zo ta sayar naira 30,000.
Ta sayar 30,000 ta karɓi kuɗin.
Kuma wancan bashin na kanta.
Kuma bashin yana kanta, yi mana. Bashin yana kanta, haka mata suke ta. Ta karɓo ta karya ta samu kuɗi. Ba irinsa ne wata ta zo ba daga wata anguwa na ba da ambaci anguwan ba. Irin wani ya karya kanta wai ta ji malam ina kana taimakawa da Allah na zo ka taimaka min, ce to a taimaka mai kame, wai wallahi bashi ne karya kanta, ce to je ya karye. Oh, wato saki in ɗauka in baki kenan, gobe ki sake juwa ya karye ko kuma ki je wajen wani ko? Wannan ba su ma kamar daurewa ƙarya gindi ne, ba su ma kamar kana encouraging ɗin su ci gaba dai.
To ba kuɗin ruwa ba ne, ai kuɗin ruwa ne.
Kuɗin ruwa ne, kuma kuɗin ruwa haramun ne ma Allah ya haramta. Allah sa ma sa giri ta muna ji.
Wannan game da maganar da kai ta wanda ya yi sharhin nan ya tura ɗan siyasa.
Eh, tura ɗan siyasa ba eh.
Ainihin waɗanda suke
Ai ya tura masa ne saboda gashi ya ga yana da alaka da tsaro. Ka gane? Ai shi ne, ai na gane, ai saboda yana da alaka da tsaro, shi kuma sai turo mini dan in gani.
Na ga matan nan wanda ita ƙoƙarin ta kullum faɗa ana faɗa da tsakanin Hausawa da Fulani, wannan matan.
Jiya ma he da na saurare ta wallahi na yi baƙin ciki. Ta tsitsi ne wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ta tsitsi ne wa Shehu Dan Fodiyo. Amma kuma da suna ita musulma ne, amma Qur'ani ma bata iya karantawa ba. Duk ayar da ta kawo barna take. Tana nan wai me sunan abin nan? Jaruma TV. Wallahi Qur'ani wanda bata iya karantawa ba. Qur'ani. Ta dinga ƙarya. Akwai wata hadisa ma da ta faru a Makka, wani lokacin ina can ta lafta ƙarya akai, ta dinga lafta ƙarya ina jinta. Lokacin ina Madina, lokacin da alhazanmu suka mutu, na ji. Ta ce wadda sababiyan mutuwan wai Abubakar Gumi ne. Wai Abubakar Gumi ne. Saboda wai ƙasa, wai Saudi Arabia ta tara masana akan a faɗi yarurruka na duniya wanda suke da tasiri.
Wanda riƙa wayar da kan alhazai akai. A ƙasar Indiya aka je aka ɗauki Urdun da Pakistan da me su Afghanistan, ta dinga faɗa dai na Malaysia aka ɗauki ina ne, na Afirka aka ɗauki ina ne. Da aka zo Najeriya sai Abubakar Gumi ya ce yaren da aka bi ji shine na Fulani, shine yaren da abin nan ba Hausa ba. To da aka zo can kuma a lokacin da alhazai suka zo suka yi cunkoso a dutsen Arfa, kowane aka ɗauki kowane yare ana gaya musu ga yadda za su yi don su fita daga wani cunkoson. Sai aka zo ana yi wa mutanen Najeriya da Filatanci. To da ke ba su jin Filatanci aka dinga kashe su, ba su ma ji abin da aka faɗa ba. Don Allah yanzu mai hankali da wannan magana, wannan kwangi kuma wai a duniya take yaɗawa. Wai daga nan ne sai aka gano aka yi Abubakar Gumi kora fata-fata a Saudi Arabia. To irin su ne fa sharri kawai. Sai an haɗa ba da tsakanin Hausawa da Fulani don Najeriya ta ruguje, musuluncin ma ya ruguje. Tunda ana gaya muku a Najeriya aka ce musulunci ana ganin kamar ma na Hausa Fulani ne, alhali akwai ƙabilu da yawa waɗanda musulmai ne, akwai ƙabilu da yawa, amma saboda yawansu a cikin addinin sai ana ganin kamar ma nasu ne. To su ake so a haɗa faɗa, a ce gidan kowa da shi, ko ba haka ba ne? Mata ba Filatana, miji Bahaushe, ko miji Bahaushe, mata ba Filatana, shikenan haɗa faɗa. In sun yi haka da bata magana ta ƙare kuma sai su koma suna dariya. Allah ya sauwaka. To a gurguje time. Alaikum assalam.
Shi wannan mai makircin bari ɗauki wannan tashar TV na jaruman ya kai ƙara gurin jami'an tsaro ba saboda.
A wannan mata shi na ruwansa, shi Idrisu ne, su ne za su tada rikici, za su kawo insecurity, su Idrisu ne. Ita wannan mata yanzu kila ma bai ma san ma me take ba ma. Kila ma bai ma san me take, barnar da take bai sani ba. Ta zagi magabatansa, ta zagi abin da ba abin da ta yi ba. Amma ba su ɗauki mataki a kanta ba. Yanzu ni ne, ai wannan magana sai a ɗauki mataki a kaina ne. Ai inda ai target ɗinsa ya ɗauki mataki a kaina. To zo ka ɗauka. Kafin ka ɗauka ya riga an ɗauka. Amma ya tasiri? Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkal mu. Ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta. Duk makircinka, duk kaidinka, duk sharrinka, wallahi ba abin da zai same sai abin da Allah ya rubuta. Yawa, rufi alqalamu wa jaffati sufuf. An gama komai, lokaci ake jira. Allah, yawa, Allah sauwaka.